Alhamdulillah, zaman da muka yi da mai girma gwamna ƙarƙashin ita majalisar inuwar haɗin kan malamai da ƙungiyoyi na jihar Kano, zama ya yi nasara. Kuma alhamdulillah an fahimci cewa wasu shaidanu ne suka shirya wannan domin su karya aikin Hizba, su ɓata tsakaninta da mai girma gwamna. Cikin jawaban da ya yi da jawaban da na yi da wanda su masu sulhun suka fahimta, sun fahimci cewa abin da ya faru kenan. Kuma alhamdulillah yanzu an daidaita, kuma mai girma gwamna ya ɗauki Hizba yanzu a matsayin manya-manya daga cikin inda zai yi project da zai ƙara ƙarfafa tsaro da zaman lafiya da tarbiyyar al'ummar jihar Kano.
Kamar an ce kun cimma wasu yarjejeniyoyi, kaɗan daga ciki waɗanne ne?
Ai ga su kaji, baka ji su ba? Ai babu dama, ba da wata buƙata da tafe ya riƙe Hizba, kuma gwamna ya ce shi dan Hizba ne yanzu. To me kake so fiye da wannan? Dan Hizba kam ai kaga zai zo a aikin Hizba tare da shi.
A jawabinka ka ce ka ba da makonni 2 ga masu aikata baɗala da su tuba. Wani ƙarin bayani za ka yi game da wannan makonni 2? Shin su je su ci gaba da sheƙi a yesu ne ko su akwai wani abu da ake buƙatar
Abin da muke nufi a mako 2n, ai kaga mutum zai tuba, zai je ya tunani. Tayewa wani kasuwanci yake so ya koma, wani sana'a yake so ya yi, wani korarren makaranta ne, wani aurenta ne ya mutu sai ta samo mijin, wani kuma aure take so za ta yi, wata ɗaliba ce aka kore ta a makaranta, wata mareniya ce, wata ma gudun hijira ta yiwo saboda yaƙi a yankunansu, wasu kuma zubar da su aka yi akan titi ba kula da tarbiyyarsu ba, wasu talauci ne, wasu rashin kulawa ne. Duk kaga wannan zaka ba mutum dama ya je ya yi tunani, ya yi lissafi. Ta wani ya ce ni gaskiya ban shirya tuba ba, ko kuma wallahi malam abin nan da kaga ina yi ba dan kaina nake ba, wata matsala na faɗa a rayuwa ta yasa na faɗa cikin wannan yanayi. Saboda haka sai shi yasa muka ce bayan an buɗe wannan ƙofa, ba ana nufin ka je ka ci gaba da abin da kake ba. Dakarunmu suna nan a ko ina, amma tunanin da aka baka na mako 2 shine ka je ka yi tunani cewa tuban zaka yi ko jihar zaka bari.
A jawaban malam lokacin da ya yi sanarwarsa ta farko, ya ce gwiwarsa ta kare saboda abin da ya ci gwamna ya
Ba ta kare ba, ta yi sanyi.
Ta yi sanyi.
To yanzu ta yi zafi.
Me ya karfafawa malam gwiwa ya amshi wannan sulhu har ma ya dawo kan kujera?
Wallahi al'ummar musulmi, malam, in kaga abin nan, kai kanka dan jarida ne, kaga yadda al'ummar musulmi suka shiga abin nan, ba iya Kano ba, ba iya Hizba ba, ba iya Najeriya ba. Yanzu Profesa Babangida yake gaya mana cewa su an yi ta kiransu daga ko'ina, ni ma an yi ta kira na, shi ba mai girma gwamna ya ce har da gwamnoni na wasu jihohi da suke son su kafa Hizba ɗin nan, suka ce idan ta Kano ta karye, su ma tasu ta riga ta karye. Sarkin musulmi tun yana London yake ta kira, yana sauka a Najeriya ni ya fara kira, ya ce mun zai je gida dan kwanta, bayan azahar zai kira. Ya kira ni, ya kira gwamna, Sarki Sunusi, fanyan malaman nan duk da kashina na Najeriya ba wanda bai magana akan abin nan ba, kowane ɓangare, ko ba tare da cewa ɓangare kaza ko ɓangare kaza ba. Kaga wannan ya nuna mana kenan ashe Hizba ta al'umma musulmi ce.
Malam ya gita sharuɗa ne kamar yadda da a baya ake cewa ka ce za ka dawo amma fa za ka shimfiɗa sharuɗa.
Ba wani sharuɗa kuma, ga su kana ga an ci gaba da aiki.
Ba gindaya ba kenan?
Babu ko ɗaya.
Guda muke alaƙarfa.